العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da yake majalisin aza ko majalisi na Imam Hussein alayhi salam majalisi ne, ka ce masa majalisin musulunci. In ka ce majalisin musulunci, duk ka faɗi ko ma mene ki. Duk abin da ya shafi musulunci salban wa ijaban, ma'ana duk abin da ya shafi musulunci wanda aka yi wanda yake na amfani da bayani da wajibi da sunna da mustahabbi da haramun da duk abin da ya shafi musulunci. Haka kuma abin da ya shafe shi salbiyan, duk abin da yake na cutarwa ne ga musulunci, zagon ƙasa ga musulmi, zagon ƙasa ga musulunci, zagon ƙasa ga mazhaban Ahlul Baiti, zagon ƙasa ga kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duka wannan majalisi ne na bayani akan waɗannan jawanib ɗin. Duk abin da ya shafi musulunci, duk abin da ya shafi rayuwa, baki ɗayan rayuwa, abin da ya shafe ta. Don ka ce majalisin a majalisar aza majalisi ne na musulunci ko majalisi ne na rayuwa, to wannan abun ya ƙunshe shi, domin duk abin da muka faɗan nan babu abin da wannan waƙi'a bata ƙunsa ba, ba kuma abin da bata karantar ba, ba kuma abin da bata bayaninsa ba. Da yake mun ɗauki 'yan wasu janibobi jiya muka ɗan yi nazari a kansu dangane da masu ƙafar angulu, shine salbiyan kenan, masu yaɗa addini salban, negatively, wato negative abin da suke isarwa ga mutane wanda suke hana mutane zuwa ga gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Ga mutane na son manzon Allah, suna son iyalin manzon Allah, amma suna shafar ƙeya in an ce musu ga abin da ya fito daga gidan Annabi, ga abin da manzon Allah ya ce game da iyalan gidansa, ga matsayinsu, ga kuma wa karantarwarsu. Sai ka ga musulmi na shafa ƙeya, amma aka ce masa malam wane ya ce, to ya yarda. In aka ce masa Shehu wane ya ce, ya yarda. Amma aka ce jikan Annabi ya faɗa, sai ya riƙa shafa ƙeya. Imamu Sadiq ya faɗa, Imamu Bakir ya faɗa, Imamu Al-Askari ya faɗa, Imamu Hassan ya faɗa, ko wani duk a cikin a'imma ɗin da ka kira sunansa ka ce ya ce, sai ga mutum na shafa ƙeya. Amma aka ce mashi Sha'abi ya ce, ko Mujahid ko Muqatil ko wani, sai ka ga ya yarda kuma hankalinsa ya kwanta. Wannan ba ƙaramin zagon ƙasa ba ne ga addini, ba ƙaramin zagon ƙasa ba ne, ba ƙaramin zagon ƙasa ba ne. Shi ya sanya muka cewa ya kamata mu cire wasu awoyi ko kuma rana guda biyu ɗan abin da muke iya faɗa mu faɗa dangane da irin wannan masu zagon ƙasa. Mu wannan shubuhohi da aka shigo ma al'umma, mu iya daidai za mu iya kokkorewa daidai irin namu gudunmuwan kenan, daidai namu abin da muke iya yi kenan. Saura kuma ya rage wajen Allah ta'ala. Isar da saƙon da gamsar da mutane da su yarda haka nan ne, ko ma su je su bincika, wannan kuma duk yana hannun Allah ta'ala. Wannan ba hannun mu yake ba, namu shine mu faɗa. Alhamdulillah mun sauke namu tamu wazifa ne, saura kuma ya rage ga su mutane. Wanda zai tsaya taraddudi da kai da kawo akan ko ya bi gidan Annabi ko kare bi gidan Annabi, to wannan kuma wanda kuma zai raba kafa rabi da rabi, duk dai wannan kuma ya rage wurin mutum. Wanda kuma zai zo kai tsaye cewa shi yanzu gidan Annabi zai bi, wanda kuma duk ya rage kan mutum ne. An dai fita haƙƙinsa, an kuma yanke masa uzuri. Wannan kenan. To muna fata Allah ya datar da mu. Zan ɗan yi khulasan abin da na faɗa jiya. Yake na ɗauki kamar mawdu'ai guda biyu ne nake jin kamar biyu ne magana ko? Mawdu'ai uku ne? Eh, ne magana akan zagin sahabbai, akan mutu'a, tuqiya, Ba mu shiga Qur'ani ba, za mu shiga yau insha Allah. Abubuwa guda uku muka yi magana. To kowane zan ƙara mas'ala guda ɗaya kawai ko biyu a wani wuri. Mas'ala ɗaya kawai ko biyu, sannan sai mu ɗora. Dangane da abincin da zagin muka fara ko masu da'awan ana zagi. To ga abin da shugaban 'yan shi'a duniya da lahira ya faɗi, Imamu Ali shi ne ma shi'an baki ɗaya. In ka ce shi Imamu Ali shi ne shi'a da saboda shi ne shugaban 'yan shi'a, shi ne baban 'yan shi'an, shi ne mijin 'yan shi'ar, shi ne komai da komai, kuma shi ne shi'a duniya, shi ne shi'a lahira ma shi ne. To da yake mun ambaci maganarsa da ya yi a taƙaice, to ga kamilan magana ɗin. Na zaƙulo ta a cikin Nahjul Balagha huɗu ba ta 206 ga mai irin wannan ɗabi'i ɗin. Akwai batirin da ke ɗan shaƙewa. Huɗu ba ta 106 ga mai irin wannan ɗabi'in. Wanda kuma ke da sharhi na Nahjul Balagha sai ya duba huɗu ba ta 199, juz'i na 11, nan zai samu. Da abin da yake cewa wa qad sami'a qauman min ashabihi yasubbuna ahla shami. Imam Ali alayhi salam ya ji wasu jama'ansa, sahabbansa suna zagin mutanen Sham. Mutanen Sham su ne mutanen Muawiya. Ayyama harbihim Siffin, bi Siffin, bayan an yaƙin Siffin, an dawo daga yaƙin Siffin ana tafiya, to sai Imam Ali cikin sansaninsa sai ya ce wannan mutum ya wahala da mu, kai Muawiya kaza kaza, sai suna faɗin maganganu, suna ambaton wasu sunayen zakakuran cikinsu, suna aibata su, suna munanan maganganu. Sai Imam Ali ya ce inni akrahu lakum an takunu sababi, ni fa bana son ku zama masu zage-zage, bana son zagi, bana son ku zama sababina masu zage-zage. Walakin lakum law wasaftum a'malahum, abin da za ku shine ku sifanta ayyukansu, ku ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane ya taka rawa iri kaza, wance ta yi kaza, wance ta yi kaza. Wannan shine abin da ya kamata ku yi, amma ba zagi ba. Ku faɗi wace rawa suka taka, me suka yi, me wane yayi, me wane yayi. To kuma wurin mutane shine zagin sahabbai din wannan. Ko jiya mun bani misali muka ce wayannan da suka so su tunkuɗo manzon Allah daga kan taguwa ya faɗo ya kara wuya, kamar da suka ce su huta. Su 10 ne kuma manya ne, kuma kowane radiyallahu anhu ne. To yanzu da zaka ce ai da wane ne, da wane, da wane, da wane, da wane, mutum ya duba Muhalla na Ibn Hazm zai samu sunayensu. Don su abin ni ba zan faɗa ba, za a ji mutuwan sarki baki na ba. Kowa radiyallahu anhu ne, kuma akwai maganganunsa a cikin addinin nan kuma ana aiki da su. To kaga in ka ce da wane, da wane, da wane, da wane, sai a ce kana zagin sahabbai. To shine zagin sahabbai a wurin mutane, faɗin abin da ya faru. Ce to in haka ne sai ku fara aibata alqur'ani, domin shi ya zo mana da ayyukan wa'ansu. Abin ya ce wa fikum sama'una lahu, cikin ku akwai yan jiyau, duk abin da kiɗan ke na jiyo, duk inda iska ya kaɗa nan za su kaɗa. Sannan ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, cikin su akwai wanda suke zundanka suna maka magana bayan ido saboda kana rabon sadaka bayan da suke so ba, kana rabon wato ganima ko zakka bayan da suke so ba. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakuna min salihin. Cikin su akwai wanda yake cewa in Allah ya bani dukiya zan yi sadaka, zan yi kaza, zan yi kaza. Wannan duk an san sunayen mutanen nan, da wane ne, da wane, da wane, da wane. Sai dai in ka faɗa to ka zagi sahabbai, ka yi zagi, sunansa ka yi zagi sahabbai. Shikenan dai kawai ka a shafa a wuce. To mu kuma abin da aka umarce mu shine mai addini bisa yaƙini, wake kan daidai mu kwaikwaye shi, waye bar daidai mu bar shi. Shi addini kenan, wani shine addini. Sai ci to ku sifanta ayyukansu, wa zakartum halahum, ku faɗi halayensu, ku faɗi halinsu, kowa a faɗi halinsa, a faɗi halin Abu Sufyan, a faɗi halin Muawiya, a faɗi halin Yazidu, a faɗi halin Amr ibn al-As, a faɗi halin abin Ikrimah bin Abi Jahal, a faɗi halin Hindu, a faɗi halin Ummul mu'minina, a faɗa kowa, a faɗi halinsa, kowa a faɗi halinsa. Kana aswab min al-qawl, wannan yafi dacewa, wannan shi fi daidai da magana ta gaskiya, inji Imam Ali alayhi salam. Wa ablaga fil udhri, kuma yafi kai matuƙa wurin uzuri, an fi yanke mutane uzuri. In kaji sai ka san na yi. Yawa, in bata ne mutum yayi, in zaka bi bata ga hanya nan, in shirya ce, in shirya ga shirya nan, ka kayan mutum uzuri. Wa qultum makana sabbikum iyahum, maimakon ku zage su sai ku ce Allahumma haqqin dima'ana wa dima'ahum, Allah ka tsare jinin mu da nasu, Allah kar ka bari mu gwabza, mu fada tsakanin mu muna shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kar ka bari mu rigima tsakanin mu. Shine haqqin dima'ana wa dima'ahum, Allah ka tsare jinin mu da nasu, kar ka bari mu fada. Wa aslih dhata bainina wa bainihim, abin da ya ɓaci a tsakankanin mu ka taimake mu ya gyaru, ka gyara mana Allah, ka gyara mana abin da ke tsakanin mu da su wanda ya lalace. Wa hadihim min dalalatihim, ka shirye da su daga batan su, domin su ne suka bace, ba Imam Ali ne ya bace ba, su ne suka bace. In ka ce Imam Ali ne ya bace, cewa kai annabi ya bace kenan. Saboda manzo Allah ya riga ya bashi, ya ce abin nan alhaqu yaduru ma'alin ko aliyun yaduru ma alhaq wal haqu yaduru ma Ali. Gaskiya na zagayawa inda Ali zagaya, ba shine in gaskiya ta zagaya yake zagayawa ba, a'a gaskiya ce in yayi nan sai ta bi shi. Haka manzo Allah ya ce aliyun yaduru ma alhaq wal haqu yaduru ma Ali. Duk inda gaskiya ta, inda Ali ya sa gaba sai gaskiya ta bi shi wajen. Saboda haka ne cikin wasiyan da yake ma almajiransa ya ce la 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 yu'rafu al-haqqu bir-rijal, la ta'rif al-haqqa bir-rijal, i'rif al-haqqa ta'rif ahla. Ba a gane mai gaskiya cikin mutane, ka kalli wancan kace ai wancan mai gaskiya ne, ai wancan mai gaskiya ne, wancan mai gaskiya ce, ba a haka nan. I'rif al-haqqa, ka san gaskiya tukun, ta'rif ahla, to sai ka san suwa ke ahalin gaskiya. Haka Imamu Ali alayhi salam ya ce, ka san gaskiya sannan ka san wane ne mai gaskiya. Wahdihim min dalalatihim, ka shirye su daga batan su, hatta ya arifa al-haqqa man jahila, har wanda bai san gaskiya ba ya gano gaskiya. In kuna wannan bayanin to wanda bai gane gaskiya ba zai ga, wanda aka ruɗa ko aka burma shi ko aka yaudare shi, daga sai sannan a hankali sai ka ji ya gano shi, to da haka aka yi, amma dai malaman mu sun cuce mu. Wasu haka suke cewa malaman mu sun cuce mu, sun ki su gaya mana gaskiya, ashe haka abin yake, ai mu ba mu sani ba. Wasu ce Allah mun tuba, da ga yanda muka ɗauka, ashe abin ba haka yake ba. Shine Imam Malik, hatta ya rifa al-haqqa man jahilahu. In kuna yin haka sai wanda bai san gaskiya ba ya santa. Wayar awi anil ghayyi wal udwan man lahija bihi, wanda kuma yake furta abin da ba daidai ba, yana maganganu na ba daidai ba, ko kuma ya kama hanyar ba daidai ba, ko yana kwaɗayin ya abin da yake shishigi ne da cin mutunci, yar awi sai ya tsautu, ya tsawatu ma'ana. Sai ka ga mutum ya yi niyyar yin abu kaza sai kuma ya fasa, da ya ɗauka kaza ne, yanzu kuma yanzu ya canza ra'ayi. In ji Imamu Ali alayhi salam. Wanda yake nufin ya wuce gona da iri ko kuma ya furfurta abubuwan da ba daidai ba, wayar awi sai ya tsautu, ya dawo cikin hayyacinsa, sai mutum ya dawo cikin hayyacinsa. Wannan shine ita ce huɗuba ta 206 daga cikin Nahjul Balagha, mai wannan shafi 373, mai wannan dan mujalladi din, irin wannan mujalladi. Wannan zantukan Imamu Ali ne baki ɗaya a ciki wanda aka tato aka rairayo, ba kuma su kaɗai kenan ba, ko wasu wanda aka samu a wasu wurare ɗin, amma dai waɗannan su aka fi. Akwai wanda aka yi masa sharhi ya kai ɗimi wajen abin nan juz'i 20 da wani abu, wannan an maida shi wajen sama da juz'i 20, yana cikin Ibn Abil Hadid ya yi wannan shi. Wannan kenan daga cikin abin da ya shafi zagin da ake cewa ana yi. Sai kuma muka yi magana akan tuƙiya ko, to shi ma za mu faɗi mas'ala guda mu faifaye shi kenan. Mas'alan shine abin da aka ruwaita daga Abubakar, abin da Abubakar Al-Haddad ya ruwaito a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya, illa an tattaqu minhum tuqatan. Ruwaya anna Musailama al-Kadhdhab, Musailama al-Kadhdhab wani mutum ne da ya bayyana Ya yi da'awan cewa shi ma annabi ne lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace ana ma annabi wahayi, shi ma ana masa wahayi. To kuma sai ya ja wasu mutane, ya ce to an ruwaito shi Musailama al-Kazzab la'anahu Allah ya kama wasu sahabban manzon Allah guda biyu, sai ya ce ma ɗayan su, atashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Allahumma
salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ka shaida Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi? Qala na'am, yace eh. Sai ya ce atashhadu anni rasulullah, ka shaida ni ma manzon Allah ne? Qala na'am, yace eh, kai ma manzon Allah ne. Ban san ko an ji wannan maganan ba. Ka shaida annabi manzon Allah? Yace eh. Ka shaida ni ma manzon Allah? Yace eh. Tuqiya. Sai ce ma ɗayan, atashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka shaida Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi? Qala na'am, yace ƙwarai. Qala atashhadu anni rasulullah, ka yadda ni ma manzon Allah ne? Qala yace inni asam, ai ni kurma ne, ban jin abin da kake ba, ban ji me kace ba, a kurumce niki. Fa ada alaihi su'ala thalathan, ya maimaita mashi sau biyu, ya maimaita sau uku. Fa ajaba fi kulli marra bi hadha aljawab, duk sanda ya maimaita sai ce ai ni kurma ne, bana ji. Fa daraba Musailama unqahu, sai sa aka sare masa kai. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, sai labari ya samu manzon Allah ya iske shi. Fa qala, sai ce amma al maqtulu fa madha ala sidqihi wa yaqinihi fa hani Allah. Shi wannan da aka kashe din to ya tafi akan gaskiya da yaqini, alhamdulillah, maraba da shi. Man hani'an kaman ka ce congratulations, munna ta tabbata gare shi, aljanna na maraba da shi, shine hani Allah, aljanna tana murna da shi. Wa amma al-akharu, amma ɗayan, faqabila rukhsat Allah, shi ko ya karɓi saukin Allah ne, fala tabi'ata alaihi, bai da laifin komai, bai da laifin komai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na cikin tafsirul Haddad, juz'i na 2, shafi na 39. Bai da laifin komai, ya karɓi saukin da Allah ya yi, illa an tattako minhum tuqata. To jama'a, kun ji tuqiya da ake ta zagin mutane da ita, ana ta saddu an sabilillahi, ana hana mutane gane gidan annabi, saboda ana ganin waɗansu munafukai ne, abin da ke zuciyarsu daban, abin da ke bakinsu daban. Saboda haka duk abin da za su gaya maka ƙarya ne, munafunci ne. To annabi ya ce gaskiya daidai ne, fala tabi'ata lahu, ba laifin komai a kansa. Amma da yake mutane ba suna son gaskiya ba ne, mutane ba suna son gaskiya ba ne, ba mutane ba duka suke son gaskiya. To wannan matsala ita muka ƙara. To sai matsala ta gaba, ita ma matsalan mutu'a ɗin nan da muka faɗa, mun faffaɗi yadda take, da yadda sahabbai suka fahimce ta, da yadda tabi'ai suka fahimce ta, da yadda malamai suka fahimce ta, da yadda ake yi, duk mun faɗa. Wannan kenan. Abin da ya rage mun faɗa ba shine maganan da Urwa ya ce ma Ibn Abbas, amma mun faɗi ta je, sai dai wannan wata ruwaya ce kuma. Urwa ya ce ma Ibn Abbas, baka jin tsoron Allah kana barin mutane, kana ba da fatawa ta yin mutu'a? Sai ya ce tambayi uwarka yadda ya akai. Sai Urwa ya ce amma Abubakar da Umar su ba su halasta ba, ba su yi lokaci, ba su ce ayi ba. Sai Ibn Abbas ya ce wallahi ba na ganin za ku hannu daga ƙirƙire-ƙirƙirenku sai Allah ya muku azaba. Nuhaddithukum anan nabi wa tuhaddithuna an abikum. Muna cewa annabi ya ce, ku ce Abubakar da Umar sun ce. Ba ku bari mu ce annabi ya ce, ku ce Abubakar da Umar ya ce. Har yau haka nan, har yau haka nan. Sahihin hadisi ingantaccen da ba a ja da shi. Na ji wani babban malami, bawan Allah, Allah mai afwa, babban malami ne mashhuri dangane da sakin aure, saki uku cikin kalma ɗaya. Yana magana sakin aure, ya ce lokacin annabi sakin aure, sakin in an mutum ya ce ya saki matarsa saki uku, to saki ɗaya ne a wurin annabi, saki ɗaya ne har annabi ya bar duniya, saki ɗaya ne.
Sai ce to sai dai lokacin Sayyidina Umar sai wani abu ya faru, sai ya maida shi saki, wanda ya ce saki uku ya sako uku. Ya ce to ka san Sayyidina Umar, ka san Sayyidina Umar babban mutum ba a shiga gabansa, amma shi ya shiga gaban Annabi. Babban malami na nan kuma da ransa. Ka san Umar ba a shiga gabansa, babban mutum ne. To shi ko Annabi kuma fa, shi Annabi fa da kunne na naji yana fara. Na ce Allah maka uzuri, an rudar da shi cikin littafi ya karanta, an rudar da shi. Shi ne ke cewa mu ce Annabi ya ce sai ka ce mana Abubakar da Umar sun ce. Wannan yana cikin Zadul Ma'adi na Ibn Qayyim, juz'i na 1 shafin 219, da Zahabi a cikin littafinsa Siyarul Alamin Nubala, juz'i na 15 shafin 243. To wannan kenan. Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, wannan sanannen malami ne, domin malamin Buhari da Muslim da Nasa'i da manyan duk ashabus sahih ɗin nan ba wanda bai rawaci hadisi daga wajensa ba, saboda fiƙarsa, amintacce ne, malami ne na azo na gani a faɗa. Imam Shafi'i ga abin da ya faɗa game da shi, ya ce istamta ibn Jurayjin bi tis'ina imra'a. Ibn Jurayj ya yi auren mutu'a da mata 90, mata 90 ya yi auren mutu'a da su. Hatta innahu kana yahtaqinu fil layli bi uqiyatin min ash-shayraji talaban lil-ladha. Har ya kasance yana shan maganin ƙarfin maza saboda ya biya buƙatar shi da dare. Yana cikin Tahdhibut Tahdhib na abin nan, kuma da Siyar Alamun Nubala, juz'i na 6 shafin 333. Yayi shine malamin Buhari, shine malamin Muslim, shine malamin dukkan malaman nan masu hadisi. To tambaya, wannan malamin da ya aure mata 90 ya aura, banda matan shi na aure, to me yayi shi kuma ya sunan abin da yayi? Ina tambaya, me yayi da mata 90? Ina tambaya. A su masu cewa ana mutu'a, mutu'a zina ce da sauransu. Malamin wannan malamin malaman nan me yayi? To aka ce lokacin da zai rasu sai tara 'ya'yan shi, sai tara 'ya'yansa ya magana da su, ya ce to akwai mata a gari da wance da wance, ya zana musu mata 60, ya ce wa'annan duk uwayenku ne, sun haramta gari kuma ana ba za ku aure su ba, ba za ku aure su ba. Mata 60 ya zana musu wanda tsakaninsu da su ba aure. Ausa banihi bi 60 imra'atin, yayi wasiya ga 'ya'yansa da mata 60, yace la tazawwuju bihinna, kar ku aure su, fa innahunna ummahatukum, iyayenku ne. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Ashe kaga aure ne, tunda Allah ta'ala ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kar ku aure abinda iyayenku suka aura na mata. Mata uba haramun ce, wanda ya zina da mata uba ma hukuncin sa hukuncin kisa ne, ba bulala bane, ko da ko bai aure ba, ko da bai aure ba, ko shi saurayi ne, to kashe shi za a yi saboda wannan alfarma. Tarihu Baghdad, juz'i na 7 shafin 255, Sharhu Zarqani na Muwatta, juz'i na 8 shafi na 76. Wakila innahu ahida ila auladihi fi asma'ihinna, ya ma sanar da su ƴaƴan nasa sunayen matan, la'alla ya ghali ahadun, kan wani ya kuskure ya aure su, ya auri wata daga cikin su. Mimma nakaha abuhu bil mutu'a, abinda wato ƴaƴan nan baban su ya aura na auren mutu'a. Yana cikin Siyar Alamun Nubala na Zahabi, shafi na 6, binnan juz'i na 6 shafin 331. To wannan kenan. Bari mu koma wata shubuha ɗin daga cikin shubuhohi wanda ake magana a kansu. Akwai shubuha ta Alƙur'ani, ko akan ce 'yan Shi'a na da Ƙur'anin kansu, Ƙur'anin su, Ƙur'anin 'yan Shi'a daban, Amma kuma ya gagaru duniya ta zo ta kawo shi har yanzu. Ko da kwafe guda. Ai kamata yanzu yadda ake yan shi'a suke da yawa miliyoyi. Ya kamata Qur'anin nan ya zama ko da ƙwaya ɗaya an samu. Cewa yan shi'a na da Qur'anin su daban ta Allah ne. Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar alqur'ani muke bashi kariya. Kaga yanzu Allah ya kasa kare shi har yan shi'a sun yi nasu. Allah ya gaza kare alqur'ani har shi yan shi'a sun iya yin nasu. To kuma nasun ya gagara a kawo har yanzu. Har yau. Yau shekara sama da 1000 ɗan shi'a na nan, amma ƙur'ani kwafe ɗaya ya gagara. La gabacin duniya wala yammacin ta wala kudancin ta wala arewacin ta wala tsakiyar ta. Har yau an ka samu kwafe guda na alƙur'anin yan shi'a. Wannan tahaddi na fatu bi suratin min mithlihi ya gagari kowa. Ku zo da sura mai kama da mai kama da ƙur'ani, ba mai kama ƙur'ani, mai kama da mai kama ƙur'ani, min mithlihi, mai kama da mai kama da ƙur'ani, ku zo da ita. Qul law ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha al-qur'ani la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da mutanen duniya da aljannun duniya za su haɗu su taimaki juna akan su zo da alƙur'ani mai kama da abin mai kama da alƙur'ani, Allah ce ba za su iya ba. Amma wasu sun ce sun ƙaryata Allah, sun ce a'a Allah ɗan shi'a na da shi ai, ina yake kuma babu. To me kenan? To shine kuma ya tabbata cewa Ƙur'anin da Imamu Ali ya harhaɗa shine a hannun musulmi yanzu. Wannan Ƙur'anin da ke hannun musulmi suke karantawa, bincike ya tabbata cewa Imamu Ali ne ya haɗa shi, kuma shi ya tsara shi yadda yake nan ake karantawa ya zuwa yanzu. Saboda Asim bin Abin Najud, Asim akan ce wannan qira'atu Hafs ko an Nafi an waye da sauransu. To shi wannan shi asalin mai ruwa Asim bin Abin Najud dan Shi'a ne kuma almajiri Imam Ali ne, wanda shi Hafs ya koyi karatu a hannunsa. Saboda haka qira'an Hafs qira'an Imam Ali ce, ita kuma tafi shahara. Duk da wata ruwaya ana cewa qira'an Warish tana da nata irin ingancin, ita tana da ƙarfin inganci ba kaɗan ba. Kuma shi ma in aka zagaya to shi ma can za a cimma Imam Ali shi ya karantar da ita, shi ya gyara tajawidinta, shi ya yaye manyan almajiranta. To amma mukabara ta hana. To wannan kenan. Hatta dai kafirai wanda ba su yarda da addinin musulunci musamman na zamanin yanzu, da akwai Qur'anin da sun fito da shi sun ta annabi. Da akwai yanda za a yi a samar da Qur'anin da sun fito da shi don su ƙaryata manzon Allah, su ƙaryata addinin nan yadda suke ji haushin shi. Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa Musannaf juz'i na 7 shafi 197 ya koro hadisi ya ce lokacin da Abubakar ya zama khalifa, Imamu Ali ya zauna gidansa, qa'ada Aliyun fi baitihi fa qila li Abi Bakar, sai aka kai gulma ga Abubakar aka ce mishi, me zai hana ka aika mutumin nan ya zo, ko yana kyaman shugabancin ka ne? Sai ya aika mishi, sai ce la akrahu khilafataka, ba na kyaman shugabancin ka. Shi ma wannan kaga nau'i ne na tuqiya ko? Bayan wucewan Abubakar ai yayi huɗuba a cikin huɗubarsa shiki shiki a cikin nan cikin Nahjul Balaga, ya ce wannan mukamin nawa ne, Ibn Abi Quhafa ya ɗauka ya makala ma kansa, sannan daga baya wane ya ɗauka, wane ya ɗauka, wane ya ɗauka. Kaga inda ba haka nan ba bai tsaye gumi ba sai bayan basuna, sannan ya koka akan abin da aka yi masa. Ya ce ya za a kwatanta ni da su, gashi gashi ya yi bayani yana nan cikin Nahjul Balaga. Sai ce ba na kin abin, walakin kana alqur'anu yuzadu fihi, na fahimci alqur'ani ana ƙare-ƙare ciki, ana yi masa ƙare-ƙare. Falamma qubida Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da na ga manzon Allah baya nan, ja'altu alayya, na dora ma kaina Allah artadi illa ila salati, bazan sa tufafi in fita ba sai zuwa sallah kawai, hatta ajma'ahu lin-nasi, sai na hada alqur'ani yadda manzon Allah ya bar shi. Faqala Abubakar na'am, Ni'ima ma ra'aita, sai Abubakar ya ce madalla da abin da ka gani, wannan kawai yayi haka, kawai yayi. Saboda haka Imam Ali shi ya tattara alqur'anin nan yadda ake ganin shi yanzu. Ni'ima ma ra'aita, wannan yana cikin abin nan musannaf na Ibn Abdurrazzaq, Ibn Abi Shayba kai, musannaf Ibn Abi Shayba. Har wayo yana cikin an ambata cikin Kanzul Ummal juz'i na 13 shafin 127, lokacin da manzo Allah ya wafati, Imam Ali ya yi rantsuwa, ya ɗaukan ma kansa alƙawari Allah ya yarta bi da ilal jumu'ati, ba zai sa tufafi masu kyau ya fita ba sai dan juma'a, sai zai fita juma'a. Hatta ya jama'a alqur'an, sai ya hada alqur'ani a mushafi guda. Mushafi shine abin da za a ɗauka haka a riƙe. Fa fa'ala, kuma yayi haka din. Wa arsala ilaihi Abubakar ba'da ayyam, bayan an kwanuka sai Abubakar da bai gan shi ba sai ya aika ya ce akarhita imarati, kana kiyayya da jagoranci na ya Abul Hasan? Qala la wallahi, ce a ko kusa, illa ani aqsamtu alla artadi birda'in, na dai ɗaukan makaina ba zan sa tufafi in fita ba sai domin juma'a kawai, in na dawo kuma in ci gaba da sai na hada alqur'ani, saboda ana ƙare-ƙare ciki, karance karancen mutane ya nuna akwai ƙare-ƙare cikin alqur'ani. Qala Zahabi, Zahabi ya ce a cikin Siyar A'lamin Nubala juz'i na 2 shafin 426, Hafsun an Asimin an Abdurrahman qal, ya ce shi Hafs daga Asim daga Abdurrahman, Abdurrahman ya ce lam ukhalib aliyan fi shay'in min qira'atihi, da ni da Ali ba mu samu saɓani dangane da karanta alqur'ani ba. Wa kuntu ajma'u hurufa aliyin, ina bibiyan harufansa, ina ɗaukar su ɗaya da ɗaya, duk inda Imam Ali yayi wani nuni to dan nakan lura da wajen. To sai mu haɗu da Zaid a Mausim bil Madina, lokacin aikin hajji sai mu haɗu da shi Madina. Fa makhtalafna illa anna alladhi illa fi tabut, ba mu samu bambancin harafi ba cikin alqur'ani sai wuri ɗaya, shine a wurin tabut. Tabut shine kaman akwati ko? Eh, na wannan akwatin abin nan na Annabi Musa alayhi salam, cewa abin nan akwati zai zo muku da abin da ke da kayan ajiyan annabta a ciki. Yace to shine kawai muka dan samu bambanci. Zaidu wanda shine aka nada shi, Usman ya nada shi shugaban kwamitin tattara Qur'ani waje ɗaya. Sai ya ce to nan muka samu bambanci, shi Zaidu yana karantawa bilha'i wa Aliyun bitta'i. Shi Zaidu yana karantawa habut, habut, shi ko Ali ya cewa tabut, wanda shine yanzu a cikin Alqur'ani, ko ba lura ba. Wa hadhihi riwaya takashifu anna alladhi sahaha tabuta waja'alahu bita'i. A wancan lokacin haka ake karantawa, wasu haka suke karanta, amma Imam Ali da ya gyara shi shine ya tabbata a cikin Alqur'ani ake karantawa. Waja'alahu bita'i wa huwa Aliyun alaihi salam, wa anna Zaidan baqiya yaqra'uha bil ha'i ila akhir umri. Shi ko Zaidu har ya mutu yana karanta habut, haka yake karanta. Amma Imam Ali shi mai da shi tabut. To yanzu da Zaidu da Ali wa ke daidai? Ali ne daidai, saboda shi manzo Allah ya ce mu riƙe, bai ce mu riƙe Zaidu ba. Amma mushafi wannan Qur'anin da suke cewa Usman ya tattara shine yake kunshe da kurakurai, shine gaskiyar magana. Ba sun ce Usman ya aika an tattaro Qur'ani ba, aka maida shi abu ɗaya sannan aka kona sauran? To shine shi ke kunshe da kurakurai. A ruwayansu, a ruwayan sunna, wa ilaikum ba'd riwayat, ga ba'alin ruwayoyi daga cikin wa'annan wanda suke tabbatar da abin da muke magana akai daga masadar na Ahlus sunna wal jama'a. A ciki akwai abin da Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan da Abi Dawud juz'i na shafin 182 da ya kora sanadinsa, ya ce na ji Ibn Abbas yana cewa na ce ma Usman Ibn Affana, me ya sanya kuka maida suratu Bara'a wa hiya min al-mi'ina, tana da cikin aya masu 100 da wa ila al-anfali, da ita ma Anfal, suratul Anfal da suratul Tauba, wa hiya min al-mathani, ita kuma tana ƙasa da wayannan, tana cikin wannan abin da ake cewa al-mathani, sab'ul mathani, wanda suke ƙasa da 100 100 ko kuma wanda suke 100 daidai, amma abin da 100 abin da ya haura sama ana ce masa ma'i, masu ɗaruruwa 100 da kaza ko 200.
Me yasa kuka yi haka nan? Sai kuka faja'altumuha fi sab'i tuwal, kuka sanya su cikin dogayen surori na sama guda bakwai: Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, Nisa'i, Ma'ida, ko yawwa abin da ya kawo zuwa An'am, ya kawo zuwa La'araf, sab'u tuwal, dogayen surori. Me yasa kuka yi haka nan? Shi ke tambayarsa, Ibn Abbas ke tambayarsa, me yasa kuka yi haka? Wani karambani yasa kuka yi haka nan? Walam taktubu bainahuma satar bismillahir rahmanir rahim. Kuma yasa ba ku sa bismillah tsakanin Tauba da Anfal ba? Me yasa ba ku sa bismillah ba? Ita Bara'a ba sa mata ba. Sai Usman ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance lamma tanzulu alaihi alayat, lokacin da ayoyi suka saukan mishi, fa da ba'd man kana yaktubu lahu, sai kira cikin masu yi masa rubutu ya ce mashi dha hadhihi sura allati yuzkar fiha kaza wa kaza, wannan ayoyin sa su cikin surar da ake cewa kaza, ko kuma wannan surar sa ta kusa da sura ta kaza. Saboda haka shi wannan tauqifi ne. Tauqifi shine abin da manzo Allah ya ce haka za a yi, to in aka yi haka shikenan. Da aya da sura tauqifai. Watan zul alaihi al-aya wal ayatan, wani lokaci aya ɗaya ko biyu ta sauka, fa ya qulu mislu zalik, sai faɗa haka nan. To ita ko Anfal ya ce wa kanat al anfalu min awwal ma unzila alaihi bil Madina, tana cikin wanda aka sauka mashi lokacin da ya zo Madina. Wa kana Bara'a min akhiri ma nazala min al Qur'an, ita kuma Bara'a tana na ƙarshe ƙarshen wanda aka saukar a Madina. Wa kana qissatuha shabihatun bi qissatiha, Bara'a da Anfal sun kusa su yi labarun su iri ɗaya, abin da suka kunsa iri ɗaya, magana ce ta munafukai da yaƙo kaka da sauransu. Fazanantu annaha minha, sai dai tsammanin Amfalu ma cikin Bara'a take, sai na cire masu bismillah na haɗa su. Fazanantu, halifan musulmi na zato, an taɓa addini da zato. Fazanantu annaha minha fa min huna wada'tu ma, shi yasa nace a sa su nan wajen bisab'i tuwala, cikin dogaye. Walam aktub bainahu satar bismillahir rahmanir rahim, ban sa aka rubuta masu bismillah, ce a cire bismillah a hada su saboda labarin su iri ɗaya ne, a hada su. Warawahu at-Turmuzi, wannan ma Turmuzi ya rawace shi a cikin sunan ɗinsa, wa Ahmad a cikin musnad ɗinsa, wa Ibn Abi Shayba a cikin Tarihil Madina, wal Hakim shi ma haka. Wa qala hadithun sahihun ala shart ash-shaykhaini wa lam yukhrija. Hadisi ne da yake cika sharuɗan Buhari da Muslim, ko da ba su fito da shi ba. Bai haƙi a cikin sunan ɗinsa, Kanzul Ummali a cikin binnan, a cikin littafinsa Al-Muttaqil Hindi na Kanzul Ummal. To kun ji halifan musulmi radiyallahu anhu yana zatan haka yake, sai ya sa sai ake karanta. To yanzu me muke karantawa kenan? Kuskure, zato. In haka ne kaga zato muke karanta. To yan Shi'a ne suka yi kuskure ko Ahlus Sunna? Magana ta ƙare. Halifan Shi'a ne kuskure ko halifan Ahlus Sunna? Daga ciki wa ke zato, halifan musulmi na Shi'a ko halifan sunna? Ga wata ruwaya din daga Ibni Shabba a Tarihul Madina, juz'i na 3, shafin 114, daga Hisham dan Urwa, daga babansa, ya ce na tambayi Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha allahanil Qur'an, kurakuran da ke cikin Qur'ani. Na tambaye ta, in hadhani lasahirani, a larabci abin da za a ce in hadhani lasahiraini, saboda shi wannan inna ce aka haffafa ko inna hadhani lasahiraini, khabaru inna shi mansubi ne. To shine ko kuma ismu sunna, ismu inna kai, ismu inna, inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha sai a ce ghafurur rahim, in hadhani sai a ce mi lasahir. Da ce ko innal ladina amanu wal ladina hadu sai a ce wasabiina, ka'idar larabci kenan. Amma sai Qur'ani ce wasabiuna wan nasara wal muqimina salata wal mutuna zakata, abin da ya kamata a ce mai wal mutina zakata, abin da ya kamata kenan. Wa ashbahu zalika, ya ce kurakurai da yawa irin wayannan. Sai ta ce ai bunayya, saurara ka ji ɗana, innal kuttaba, ai marubutan ne ya huɗu na suke kuskure, shi yasa aka bashi yadda yake.
To kaga me muke karantawa kenan? A cikin abin da Buhari ya ruwaita a cikin babu manaqib Abdullah bin Mas'ud, darajojin Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu, Alqama ya tambayi Abu Darda radiyallahu anhu lokacin da ya zo Sham. Cikin abin da ya tambaye shi ya ce, kaifa ya qara'u Ibn Umm Abd? Ibn Umm Abd shine Abdullah bin Mas'ud, haka ake masa kinaya. Ya yake karanta wallaili idza yaghsha? Sai ce sai na karanta mashi wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wadh-dhakara wal untha. Dama haka Qur'ani yake? To. Qala wallahi laqad aqra'aniha rasulullah. Yace kuma wallahi manzon Allah ya gaya mana haka yadda ka jinna. Ma fihi min fihi ila fiya, daga bakinsa zuwa nawa. Fa hadhihi riwaya tufidu bi anna alquran alladhi indana. To in ku haka ne, kaga Qur'anin da ke hannunmu an yi masa ƙari. Me aka ƙara? Wa ma khalaqa. Don mu ga Qur'an da ke hannun wa ma khalaqa dhakara wal untha. Amma wancan Qur'an me sai ce wa dhakar wal untha, an cire ma khalaqa. Kaga namu wanda ake karanta yanzu yana da ƙari kenan. To wancan ne sahihi ko wannan? Wannan dai gyaran Ali ne, wancan kuma gyaran Ibn Mas'ud ne. To wanne ne daidai cikin biyan? Na Ali ne daidai. Saboda haka shi ne daidai. Ashe kaga in za a bi Qur'anin da halifofi suka tara, to shine mai kurakurai. Ga kurakuran kuma su suka ruwaita da kansu, ba wani ya musu kira ba, a littafansu aka samu. Wa fi sahih Muslim, Abu Musa al-Ash'ari ya tara makaranta 300 a Basra, ya yaba masu. Su cikin abin da yake cewa muna karanta, akwai wata sura da muke karanta cikin Alkur'ani fiddiwali, cikin masu tsawo wa shidda da kuma kaushi, wato lafuzzanta masu gauni, muna kamanta ta da Bara'a, fa'un situha, amma da an mantar da ina mance ta. Akwai wata sura da muke karanta mai tsawo, ta kusa ta kama da Bara'a wurin kaushin lafuzza da kuma tsawonta, amma yanzu na manta ta. Kaga wannan in za a karɓi kira a hannun shi, kaga ba wannan sura kenan. Gaira anni hafistu minha, sai dai ga abin da na kiyaye, dan sauran abin da ya ragu cikin tunanina shine law kana libni adama wadiyan min malin labtaga wadiyan thalithan wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab. Sadaka Abu Musa al-Ashari. Eh mana, mun san wannan Qur'ani, Qur'ani ne wannan? To ya ce yanzu sura ya mance, amma ga abin da ya kiyaye ciki. Da ɗan adam na da kwari guda biyu shaƙe da dukiyan ta zinari, da ya nemi ta uku kuma. Ba abin da ke cike cikin ɗan adam sai turbaya. Shikenan, sadaka Abu Musa al-Ashari. Am kazaba, ko kuma ya ƙarya. Ko yayi gaskiya ko ya ƙarya. Ɗayan biyu dai ne, ba na uku. Akwai na uku? To. Yace kuma ya ce musu kunna na qara'u sura kunna nushabbiha bi ihdal musabbihat. Akwai wata sura da muke karanta daidai take da yusabbihu yusabbihu nan, ko sabbaha lillahi ko yusabbihu lillahi, cikin wannan jerin take. Fa unsitu ha, an mantar da ni. Gairi inni hafiztu min, sai dai na kiyaye wani abu. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun fatukutabu shahadatan fi a'naqikum fatus'aluna anha yawmal qiyamah. Wata bajin wani cikin Qur'ani? To a Qur'anin su kaji akwai. Kaji a Qur'anin su akwai. Amma sun ce shi ake da Qur'ani na daban. Sahihu Muslim juz'i na 3 shafin 100, babu law kana libna adam wadiyani labtaga thalitha. Ibn Asakir a cikin tarihinsa na Madinatu Damasq juz'i na 2 shafin 228, Abu Darda'i ya karanta ala Umar bin Khattab, ya karanta wannan aya ga Umar dan Khattab. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyya walau hamaitum kama hamu lafasada al-masjidul haram. Kun taba jin wannan aya? To akwai ta kunji. Amma a Qur'anin suwa ne? Sai ku je Alqur'anin sunna. A Qur'anin sunna. A Qur'ani shi akwai? To. Wanda Imam Ali ya hada.
Ila akhirin riwaya. Wa fihi aidan, Umar ya wuce wani yaro yana karanta annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa Abul lahum. Kun taba jin wannan aya? To akwai ta amma. A ina? A wani Qur'anin? To kaji. Sai ci ya gulamu hakkiha, kai yaro share wannan, share wannan ƙarin. Sai ce hadha mus'abu Ubay ibn Ka'ab, wannan shine Qur'anin Mus'ab ibn nan Ubay ibn Ka'ab. Fa dhahaba fasalu, sai je gidan Mus'ab nan Ubay ya iske shi, ce mishi innahu kana ibn nan innahu kana yulhini alquran wa yulhika safaqu fil aswaq. Yace Ubayyu kai ka karantar da yaro haka gashi ne yana tabarna. Suka tattauna, sai ce mishi ai ni ba abin da ke gabana sai alqur'ani, kai ko kana tafiya cin kasuwa, kai Umar kana zuwa cin kasuwa. Wato ma'ana shi gangaren ne na Qur'ani, saboda haka ba a challenging ɗinsa. Yace ni gangaren ne, alqur'ani ke gabana kawai dare da rana, kai ko kana zuwa cin kasuwanni. A cikin Itiqanu da kuma Durrul Mansur duka na Jalaluddin Suyuti, da kamar yadda Dabarani ya fito da shi, a cikin Alqur'ani akwai wasu surori guda biyu, ihdahuma ga ɗaya. A ce a cikin Alqur'ani akwai surori guda biyu, ga ɗaya Bismillahir rahmanir rahim inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuthni alayka alkhayra kullahu wa la nakfuruka wa nakhala wa natruku man yakfuruka. Ta biyun kuma wa hiya Bismillahir rahmanir rahim allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhsha adhabaka aljidda inna adhabaka bil kafirina mulhiqun. Kaji wasu surorin da aka manta ba a sa ba. Yace cikin Qur'ani akwai wasu surori ga su, kowace gasa da an karanta bismillah ta ga kuma ciki. Wannan surori ne? Wannan surori? To ina aka samu su? Wa huma suratayil qunut, sunan su kenan, sura qunut. Kama samaha ar-Ragibu fil muhadarat. Ragibu ya faɗi wannan a cikin littafin sa Muhadaratul Udaba. Wa huma mimma yaqanutu biha Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kuma da wannan surorin Sayyidina Umar yake kunuti. Wa huma mawjudatan fi Musaf Ibn Abbas, kuma akwai wannan cikin Alqur'anin Ibn Abbas da Musaf na Zaid ibn Sabit, duk akwai. Wa kadhalika akhrajahu Imam Ahmad fi musnadihi. Wannan magana Imam Ahmad ya fito da ita a cikin Musnad juz'i na 5 shafin 132 daga Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala, ya ce kam taqra'una suratul Ahzab, aya nawa kuke suratul Ahzab, aya nawa ce a wajen ku? Yace bid'an wa sab'ina aya, aya 70 da wani abu, 70 da wani abu. Ina mahaddata aya nawa ce suratul Ahzab? Ina su nawa ne? Qala laqad qara'tuha ma'a rasulillah, ya ce na karanta ta tare da manzon Allah, shi ya ce mishi misalul baqara, tsawon su ɗaya da baqara. Kenan in na fahimta abin da ke so ya ce nan aya 70 ce da wani abu. To amma shi ya karanta tare da manzon Allah aya kamar tsawon baqara. Baqara aya nawa ne? 260 da 80 ne? Da 86. 286. To kaji yanzu suratul Ahzab yanzu ta rasa ayoyi da yawa, yanzu 70 ce da yan kai. Amma can lokacin annabi 200 ce da 86 kamar bakara. Malamai a gaishe ku. An fahimta? To kun ji wannan magana malam. To zuwa ke da Qur'ani abun tuhuma. Ji ne. Sai ce au a ƙasar mina ta ma ɗara bakara. Cikinta kuma akwai ayatar rajami. Wa ma huwa qaulukum ayyuhal thartharun. To ma ina masu surutu, masu surutai akan Qur'ani yan Shi'a da kaza. Me za ku ce anan yanzu? Ina magana? Ina bakin magana? To ku daina ma addinin Allah. Muna magana ne akan afwan, injiniyoyi sun shawo kan wutar lantarki insha Allah. Mun karkare kamar mun karkare magana akan Alkur'ani da yadda suka Suka ce Qur'ani yan Shi'a ma suka kasa kawo shi, sai su kuma gashi an kama su da kurakurai a cikin nasu. Ku bar kan mutane ya haɗu, ku bar kan al'umman manzan Allah ta zama wuri ɗaya. Wannan ba zai fitar da ku ba, kuma ba zai dakushe addinin manzan Allah ba. Kullum mutane za su gane gaskiya ko mun aka yi rufa rufa. To wala yanzu dai a gurguje, tunda yanzu gyaran lantarki ya ɗauke mu lokaci, za mu duba iqamatul afrahi wal atarah bainal muslimi. Daga cikin shubuhohi da ake tayarwa wanda ake ma mutane waigi, ana kawo mutane cikas dangane da gudanar da su, shine al-afrah wal atarah, farin ciki da baƙin ciki. Lokacin farin ciki musulmi suna murna, lokacin baƙin ciki musulmi na jaje. Amma a wurin waɗansu mutane da ke kasuwanci da addini duk ba daidai ba ne, duk ba daidai ba ne, kuma dole a bari kawai. Kuma an bari ba wani abun yi mamadin wannan wanda zai nuna farin ciki da murna, tunda shi ɗan adam an halicce shi da wannan fidira ce a cikin ɗan adam, ya nuna murna ko ya nuna farin ciki, abin nan baƙin ciki fidira ce, abin da Allah ya halicci mutum da shi. Saboda dole ya nuna shi, dole ya nuna yana farin ciki in abun farin ciki ya samu, dole ya nuna takaici in abun jaje ya samu. To in aka ce duka ba za a yi ba, ko kuma ba daidai ba ne, ko duka kuskure ne, to me za a yi kuma kenan? Musulunci ya iske mutane suna yi, suna murna, suna bakin ciki, amma sai saita su ya ɗora su akan abin da ke daidai, wanda kuma shine abin da mu muke yi, ya ɗora su akan daidai. Daga ciki akwai Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda zo a cikin wannan bayani cewa duk da cewa sahabbai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ji daɗin ganin shi, sun rayu tare da shi, saboda haka lokacin nan ba su da buƙatar su yi maulidin sa yana nan. Lokacin da manzon Allah yake rayu ba su buƙatar su yi maulidin manzon Allah, saboda suna raye tare da shi, suna ganin shi. Amma Imam al-Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani ya ce innahum mujtama'u fi baiti sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas. Malam Alusi babban malami ne na tafsirin sunna, tafsirinsa kuma ana dogara da shi. Yace to shi Imam Alusi ya ce sahabbai sun tari gidan sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa dhubihat lahum shatun, aka yanka musu akuya, wa ja'alu, suka zauna, ya tadarasu siratahu kama ya tadarasu alqur'ana, suka riƙa bibiya sirar rayuwar manzon Allah. Wannan ya faɗi abin da ya sani game da manzon Allah, zuhudunsa, taƙawarsa, shaja'arsa, jihadinsa, haƙurinsa, mu'amalarsa da mutane, da sauran da sauran, kowa da ya faɗi abin da ya faɗa, kamar yadda mukan yi dai wurin maulidi. To sai sahabbai suka ci abinci, suka ji daɗi, kuma suka zauna suka gaya wa junansu, suka tuna wa kansu sirar manzon Allah. Kowa ya faɗi abin da ya sani game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda muke aikata shi al-yawm, in ji shi Alusi, kamar yadda muke aikata al-yawm min zabhil wala'imi, mu yanka walimomi, wa nasbil khiyam, mu sa tantuna, hasaba ta tsawar zaman, daidai gwargwadon yadda zamani ke ci gaba. Irin zamanin su kenan, abin da suka kenan. Zamani kuma yana canza. Yanzu abubuwan da muke yanzu, nan gaba in zamani ya zo sai a iske namu kuma ya kaman ya ci baya, nasu ne na zamanin da zai zo shine ci gaba bai kuma. A cikin wani littafi mai kyau na Imamu As-Suyuti akwai abin da ya kawo na bayanin da ba neman ƙari game da abin da yake cikin maulidi. Sunan littafin Husnul Maqsid fi Amalil Maulidi, sunan littafin kenan, Imamu Suyuti. A koma cikinsa a gani me yake cewa. A cikin littafin Ibn Taymiyyah, bijimin malamin malaman Ahlus Sunnah wal Jama'a, wanda ake cewa Iqtida'us Siratal Mustaqim bi Mukhalafati Ashabul Jahim, ga abin da ya faɗa. Azimul maulidi, girmama maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi, wata hadhihi mawsiman, da ɗaukar shi a matsayin kaman wani buki ko kaka. Qad yaf'aluhu ba'dun nas, wa'insu mutane za su iya su yi shi, wa yakunu lahu fihi ajrun, wanda yayi wannan ya zama yana da lada azim, kuma lada mai girma. In yayi zai samu lada, li husni qasdihi, saboda kyakkyawan niyyarsa cewa Annabi yake so kuma dan shi yake yi. Wannan yana cikin littafinsa. Li husni qasdihi, Wata azimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, da kuma girmama wanda yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa hadha kulluhu waridun min as-sunnati sahiha, ya ce kuma duk wannan ya zo a cikin sunna ingantacciya. To in mutum Ahlus sunna ne ɓangaren Ibn Taymiyya ga hujja, in ɓangaren sauran ne kuma ga hujja shi ma wanda suka zo da ita ta sahabbai. Ba an ce sahabbai ba su yi ba ko da law kana khairan ma sabaquna ilai, haka suke cewa inda alheri ne da ba a riga sahabbai aikata ba, da su suka aikata. To sai Alusi ya ce a ai su sun ga manzon Allah sun zanna da shi, ba sa bukatan su yi wani abu a wannan lokacin dangane da abin, amma bayan tafiyarsa ga abin da suke yi a gidan Sa'ad bin Abi Waqqas. Sannan ya ce idan muna so mu tabbatar da haɗuwa a yi murnan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai mu ce Allah ta'ala ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Ka ce musu su yi murna da falalan Allah, huwa khairu mimma yajma'una, shine yafi abin da suke tattarawa na dukiyan duniya. Farrahmatu fil aya hiya rasulullah. Rahaman nan da cikin ayan nan manzon Allah kenan, shine rahama din. Bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka tafsirul qur'ani bil qur'ani ya nuna waccan rahamat ke ayin wannan rahama shine annabi kenan, shine rahama din. Saboda haka to Allah ta'ala ce saboda wannan rahaman ku yi murna, ku yi farin ciki. Min babu tafsirul qur'ani bil qur'an. Wannan kenan. A cikin hadisi kuma manzo Allah ya ce innama ana rahmatun muhdatun wa ni'matun musdatun. Ni rahamar Allah ne da ya ba da ta kyauta, ni'ima ce da Allah ya yi ma mutane ta goma shi da ita. Ala yafrahul mu'minu bi, mu'mini baya farin ciki da ni. Wannan me yake cewa? Ai farin ciki da shi. A cikin Durrul Mansur wannan yake lisiyudi daga Ibn Abbas radiyallahu anhu. Wa sahha fil hadisi annahu sallallahu alaihi wa alihi kana yasumu yawm al-ithnain min kulli usbu'in. Manzo Allah yana azumin kowace ranar Litinin kowane mako, kullun duk sati sai annabi yayi maulidi. Suka tambayi ya Rasulullah, me yasa kake wata azumi a cikin Litinin Litinin? Yace saboda cikin ta aka haife ni kuma ina so in gode ma Allah. To shikenan, mu yanzu dai muna da hujja ta yin abin da muke. Dama galiban abin da muke muna so muna musama ma kanmu mafita, musama ma kanmu madogara ta abin da muke yi, kar a zo a sa mana shakku ko kuma a sa mana damuwa, a rikita mana tunani da ƙwaƙwalwa, ko ba lura ba. To sai kuma abin da ya shafi jaje, kamar irin wannan zaman da muke na jaje, zaman jaje da muke, shi kuma me yasa muke? Ya tabbata a Ahlus sunna wal jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah farada fara'ida fala tudayyi'uha. Allah ya wajabta muku wasu abubuwa, kar ku tozarta farillan Allah. Wa hadda hududan fala ta'adu, yayi iyaka akan abubuwa da yawa, kar ku tsallaka iyakansa. Wa harrama ashiya, ya haramta wasu abubuwa, fala tantahi kuwa, kar ku keta wannan abu. Wasa kata ana sha wasu abubuwan yayi shiru rahmatan bikum, bai ce ku yi bai ci kar ku yi ba, saboda tausayi gare ku. Min gairi nisyana, Allah ba mantawa yi ba. Fala tafhazu ana, kar ku bincika, kar ku ce kaza haram ne, kaza halal ne, kaza bid'a, kaza kaza, ku ta kutsawa cikin abin da Allah bai ce ayi bai ce kar ayi ba, ya bar shi buɗe a matsayin ja'izi yi da bari, ko ba lura ba. Wani wuri ce a azamun nasi jurman, wanda ya fi kowa laifi, man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alati, wanda ya tambayi wani abin da ba haram ba ne amma sakamakon tambayan sai aka aiko da ayan haramtawa, sai aka ce an haramta wannan abin daga yau. To wannan ya fi kowa laifi, don ya toshe ma mutane ƙofar sauƙi, suna cikin sauƙi ya takura su. A cikin mazhabin Ahlul Bait alaihi salam, wala qad thabata mawdu zalika inda Ahlul Bait, al-asl fi kulli shay'in al-ibaha, komi halal ne illa ma jaa dalil al-ikhtilaf, sai dalili ya tabbata cewa wannan ba daidai ba ne. Komai baka da wani abu zaka ce wannan haram ne sai kana da dalili. Allura asalin komai halal ce, sai idan wata aya ko wani hadisi ko wata doka ta musulunci ta zo ta ce banda wannan, to sannan zai zama ba daidai ba. Amma komi buɗe yake sai abin da musulunci ya rufe kofarsa. Wannan shine abin da yake. Saboda haka ne ka samu musulmi a tsawon tarihi suna raya murna Duk abin farin ciki za ka ga suna yi, abin damuwa ma suna yi na jaje. Laqad kanat siratul muslimina fil madi wa hatta al'an ala iqamati al-ihtifalat wal afrah. Shine wannan sirar da kaga ta musulmi suna tafiya akai wurin tsaida wato ainihin ihtifalat, bukukuwa na maulidi musamman da munasabobi bi wuladatin nabi sallallahu alaihi wa alihi, kama ashara ilaihi al-Qastalani, kamar da Qastalani mai sharhin Buhari yayi nuni akai, da kuma wanda ake ce ma Diyar Bakri a cikin littafinsa Tarihul Khamis, juz'i na 1, shafin 323, da kuma al-Mawahibul Ladunniya, juz'i na 1, shafin na 27. Wannan rubu zalika masal al-ma'mul bihi baina awami ahli sunnati wa khawasim. Ga misalsalai an kaɗan dangane da abin da su kansu ahli sunna suke aikatawa, wanda nan ahli sunna gama gari da ahli sunna na musamman, wato manya kenan, zababbun ahli sunna, malamai kenan galiba. Ga abin da aka ruwaito: waya mutu Shaykhul Haramain al-Juwaini, Malam Juwaini wanda shine malamin Makka da Madina a wancan lokacin, ya rasu shekara ta 478. Wa gulliqatil aswaq, aka rufe kasuwanni. Wa rusiya bi qasaid, aka yi masa waƙoƙi na tausayi, rafa kenan, jaje. Wa kana lahu nahaw 400 tilmiz, yana da kaman almajiri 400. Qamu haulan, suka tsaya shekara ɗaya. Wa wud'atil manadilu an ru'us, wannan kyallan da suke yafawa bisa kai aka ara aje saboda girmama shi. Aka aje kyallayen, ba mai sa kyalle kuma a kansa. Wannan dan kwalin da suke yafawa sai suka daina asawa, sai da aka shekara ba su sa dan kwali saboda girmama malamin su. Amma kaga mu yanzu muna yi don girmama Imam Husaini, kaga ya zama bid'a. In muka yi domin tunawa da wafatin manzon Allah, ya zama bid'a. Duk abin da muka yi shi sunansa bid'a, ba daidai ba ne, amma nasu daidai ne. Ga malaman su yau, in ka ƙirga shekara 470 da kusan shekara 1000 kenan, ba kaɗan ko? Wannan kenan. Bi haithu majtara ahadun ala sitrar asi, ba wanda zai iya sa wani dan kwali ya rufe kansa saboda girman malamin sa. Wa kanat talaba yadufuna fil balad na'ihina alaihi. Ba ma wannan ba, malaman almajiransa suna gari gari suke zuwa suna majalisi na ta'aziyya gari gari, a ce wannan gari a majalisin ta'aziyya, a ce wannan gari a faɗi kyawawan ayyukansa da abubuwan da ya bari da sauransu da sauransu. Mubaligina, suna kai matuƙa fi siyahi, wurin yanka ihu, wal jaza'i, da razana da firgici, kuka. Siyaru A'lamin Nubala na Zahabi, juz'i na 8, shafi 468, Tabaqat Shafi'iyya, juz'i na 3, shafi 259. Lokacin da aka raka jana'izan Abdul Mumini al-Mutawaffa, wanda ya rasu shekara 346, ya ƙulun rawi: fagashina aswatu qubul, sai muka ji tambura ana bugawa da ganguna sun wo gaba a wurin jana'iza, misal ma ya kuna min al-asakir, kamar yadda ake kada gangunan yaƙi. Hatta zanna jam'una anna jayshan qadima, sai da muka tsammanin ko yaƙi ne ya taho, ashe jana'izan malam ce aka taho da ita ana kada kaɗe. Kamar muna girmama shahidanmu, ka san muna girmama shahidanmu, mukan yi bukukuwa da fareti da sauransu, duk an ce bid'a ne, haram ne ma, kafirci ne ma in ji wasu. Amma ka gana su gashi malaman su na sunna, kaga abin da suke yana nan ɓoye, sun kisa gaya ma mutane, kuma sun gani, amma saboda son zuciya. Wannan cikin Asnal Matalib, juz'i na 15, shafin 481. A cikin mutuwan Malam Ibn al-Jauzi, wanda ya rasu shekara 597, suka kwana wurin kabarinsa tsawon wata guda, dole shahar Ramadana, ya khatimuna al-khatamata, ana sauka Qur'ani wata ɗaya, ana sauke al-Qur'ani a wurin kabarinsa. Bishuma'i, an sa fitilu ko ina, wal qanadila, an rarrace fitilu, an sa irin kamar na kendir. Wa asbahana yawmus sabti aminal azaa, in Asabar ta zo sai ai majalisin aza, sauran kwanuka kuma ai karatun Qur'ani. Wata kallamtu fi, ya ce har na yi magana a wajen. Wa hadara khalqun kathir, jama'a da yawa suka zo. Wa umiratul marafi, akai waƙoƙi na jaje. Yana cikin Asnal Matalib na 18, shafin 379. Wa qimatun niyaha ala Ahmad ibn Hanbal, bannan ra'isu Ahlus sunna, shugaban Ahlus sunna wal jama'a, Ahmad ibn Hanbali, da ya rasu. Wa azumal huznu alaihi, Bakin ciki ya girma a kansa. Wala zamu qabrahu muddatan zaman min zaman, tsawon zamani mutane na zaune a wurin jikin kabarin. Kasan sun ce zuwa wurin kabari bauta kabari ne, haka suka ce muna bauta ma kabari, wai muna bautar kabari. Inda zaka je ziyaran dan marna ko dan takon ka bauta masu, wai a wurin su haka suka ce. Balle ka ziyarci wani imami da cikin aimata Ahlul Bait alaihi wassalam, ko ka je ma ziyarar manzon Allah. Akwai wanda ba su ganin ma ya kamata a je a ziyarci manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. To amma kaga shi a jikin kabarin aka tare, a jikin kabarin nasa aka tare, izharan litafajju'i, saboda su bayyana da bakin cikin su da damuwarsu. Wa qimat majalisul aza, aka yi majalisi irin wannan majalisul aza, wurin jaji irin wannan zaman da muke. Ashe kaga ba farau ba ne, ba bid'a bace, ba shi'a ne suka kirkira ba. Waya mutu Abul Fatah Isma'il bin Sultan Mahmud. Abul Fatah Isma'il bin Sultan ya rasu shekara ta 567. Wato qamu alaihi ma'atimu, an yi mashi ma'atam. Ma'atam shine irin wannan zaman jaje din wanda akan doki ƙirji. An ce wannan iltidam Ahmad bin Hanbali ya ruwaita da a cikin littafinsa cewa abin nan matan Annabi da makwabtansu da suka shigo wurin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun dinga yin wannan iltidam din, wanda ya nuna cewa dama can ana yi. To sai mutane suka shigo aka yi ma'atin. Wayunahu alaihi nauhu thakala, ana koke-koke irin kukan mace mai wabi. Mace mai wabi ta haihu da ya mutu, wata da mutu, irin wannan kukan da take. Wai ƙasar buka'u fi tariqi, kan hanya kowa ka gani kuka yake. Wato brashon ramada, haka riƙa shimfa, aka riƙa baza toka akan hanya, habdi in ji sakwata zace habdi, toka toka ake sa a hanya alama damuwa da bakin ciki. Izharan lil huzni, saboda a bayyana da bakin ciki. Shadaratu zahabi, juz'i na 6 shafin 112. Wai mutu Ahmad ibn Sultan Malik Shah sanar 481, shi ya rasu. Sultan Malik Shah. Fama kasan nasu yanuhuna alaihi sab'ata ayyaman, su ko shi ko an yi zaman makoki na kwana 7. Walam yarkab ahadun farsan, ba wanda ya hau doki a cikin kwana 7 ɗin nan. Duk kowa ya aje makansa hawan doki ko jaki ko wani abun hawa saboda girmama shi. Wan nisa'u yanihna alaihi, mata na kuka a kansa. Wal aswaqu, da kasuwanni an rufe. Walam yarka ahadun farsan wan nisa'u yanhna alaihi fil aswaqi, mata na zuwa kasuwanni suna kuka, a kasuwa suke zuwa su yi kuka, malam ya mutu. Wasu wada ahal biladi abwabahum, mutanen gari kowa ya samu bakin fenti ya shafa ma ƙofar gidansa, ko bakin tukunya ya shafa ma ƙofar gidansa alama bakin ciki, kamar yadda muka sa kyallayen nan bakaki, to su ma haka suka samu bakin fenti duk aka shafa ma ƙofar gidaje alama damuwa da bakin ciki. Ashe kaga ba bid'an shi'a ba ne kamar yadda suke cewa. Waya mutu al-Mustarshid al-Abbasi, Mustarshid al-Abbasi ya rasu shekara 529. Mata suka fito ya nihna suna kuka ala wafati bisa mutuwansu, mun shiratin shu'ur, sun baza gashinsu, an cire hijabi an aje an barbaza gashi. Yanshidna marathi suna waƙa fi durqata akan titi, kowace kanta bizi bizi tana kada kai, kuma kazan Laraba da gashi. Su ko mazaje fasharu ko hunna bin niyaha, suna biye da mata suna kuka su ma. Mata na gaba suna karkada gashi, maza na biye duk ana ta kuka. Wa zadu bi anna shaqqu thiyaba alai, su kuma maza suka kyakketa wuyan riga, aka kyakketa wuyan riga saboda a nuna bakin ciki. Tarihu duwalil Islam na Zahabi, juz'i na 1 shafin 182. Abu Amr al-Hanafi al-Hanbali ya rasu shekara 607. Kuka ya yarwanta a kansa, an wanke shi a masallaci. Wani shifa ma'u ghuslihi bi khumurin nisa, lullubin mata, kowace mace sai ta mika lullubinta sai a kwaso mata ruwan wanka saboda albarka, neman albarka. Wa amma imir rijali rauna, sai mutum ya kwance rawanin sa ya ba da, sai a tsomo masa ruwan wankan malam. Littabarruki wai tasabaquna ila tamziqi kafanihi tabarrukan, likafanin sa kau an yayyaga shi saboda neman albarka, kowa so ke taba. Wa kada tabdu auratu, saura kaɗan tsiricin sai ya bayyana, laula muhafaz daula ala karamati, ba dan da gwamnati ta shigo ciki aka sa masu takuba suka zagaye ba, Da an gan shi haka nan tsirara. Fatufiqatin nasu anhu bisayfi, aka sa aka tutura mutane da takobi. Qala Ibn Imad al-Hanbali ya ce, walau la dawla lama wasala min kafani ila qabri shay, da ba dan gwamnati ta yi tsaye ba, ga alama malamin gwamnati ne, to da bai je kabari da likafani ba. Shadaratu Dhahab, juz'i na 3, shafin 30. Waya mutu Ibn Taymiyya. Ok, wane mutane, Ibn Taymiyya ya rasu. Za'imun Nawasibi, shugaban manya nasibai, shekara ta 728. Fata hadu janatu 50,000 imra'a, mata 50,000 suka halarci jana'izarsa. Yanihina alai, suna kuka a kansa. Kasan nan da muka je jana'iza ta farko da muka je da yan uwa mata, wai Allah, garin nan mun sha cece kuci. Kai, in aka jika mu a ruwa ba mu sha ruwa. Bid'a, yan bid'a, masallatai ko ina yan bid'a. Kai, to akwai wani mai insafi cikin malaman nasu, malam Baba Gida, Allah ji kansa. Eh, shi wasu suka je suka tambaye shi, suka ce mashi, arga ta malam, yan shi'a kaza kaza. Ya ce ai ana yi, addini ya zo da shi. Sai ka ji shiru, duk da mun dan mai da martani mu ma shine. Wa mi'atai alf rajul, maza 200,000, mata 50,000. Yarfa'una aswatahum bit takbiri, wasu na kabbara, mazijan bil buka, wasu na kuka, wasu na Allahu akbar, Allahu akbar, wasu kuma na kuka. Kaji jana'izan Ahlus sunnati wal jama'a. Wal awili, awili shine wayo ni kaina, wayo na shiga na uku na lalace. To shi lokacin da aka wanke shi, wala ma gusila jumi'a ma ghuslihi fasharibuhu tabarruka, sai aka tattara ruwan wankan nasa, ba a bari ya zuba ƙasa ba, sai mutane suna ta sha saboda neman albarka. Ibn Taymiyya ne ba. Sunna, sunna aka yi ta sha. Wakata sama jama'a baqiyatul sidri alladhi gusila bihi tabarrukan, sauran magariya da ake sa ana wanke mamaci da ita, mutane suka rarraba, wannan wannan a ce yan mana nan, ni ma yan mana nan, wannan dan dangwala, kowa tabarruka. Wado fi abi taqi allati ala ra'si 500 dirhamin, hular da yake sa aka sai ta dirhami 500, wani ya siya saboda neman albarka. Wal khayd alladhi fi raqabatihi fihi zibiqu, abin da yake sawa nan ga wuya wanda yake rataya, wanda akwai narkakkiyar babin nan, an mammanna mashi dalma, saboda dalma din tana kama kwarkwata. A wancan lokacin ba an damu da tsafta ne sosai ba, sai zama wuyan malam din akwai kwarkwata, to sai yana rataya abin nan haka, saboda kwarkwatan ba ta zuwa inda zibi yake, to kwarkwata ba ta zuwa wajen. Shi kuma aka sayi wannan abin wuyan dinari 150. Wasarar janazatu, janaza ta kama hanya zuwa makabarta, bainar dajiji wal buka, tsakanin ihu da kuka. Wal munadi amamahu, gaba kuma ga dan shela yana cewa, hakaza takunu janaiz Ahlus sunna, jama'a ku fito ku ga janaiz Ahlus sunna, jama'a ku fito. Wasu na kabbara, wasu na kuka, wasu na ihu. Na gaba kuma yana shela yana cewa, jama'a ga janaiz Ahlus sunna. Aka ce lokacin da aka kawo shi wurin wanka, aka aza shi bisa gadon da za a yi mai wanka, da halar rijalu alaihi yuqabbilunahu, an ba maza dama sun shiga sun sumbance shi ban kwanan ƙarshe. Kowa je sai sumbance shi, kowa je sai sumbance shi, kowa je sai sumbance shi. Wa yunuhuna, suna kuka. Thumma udhina lin nisa'i fa fa'alna mithla zalika, aka ba mata dama su ma suka shiga, kowa ta sumbance shi. Ban san ko kanan ubanta ne ba ko dan uwan ubanta ne o. Kila kanan ubansu ne. Duk suka son sumbaci Malam Ibn Taymiyyah. Wa qimar alaihi ma'atim, kowace unguwa da gari aka yi mashi zaman makoki na musamman, irin wannan da muke na yan bid'an da suka cewa. Wadamatin niyaha, kuma kukan ya daɗe ana yi. Warasahu khalqun kathir, jama'a da yawa suka yi masa rasa'i, shine waƙoƙin jaji. Ciki a cikin a tilmizuhu, a hadda almajirinsa, babban almajirinsa Shamsuddin Zahabi. Wannan dai Zahabi din da kuke ji ana faɗa, almajirin Ibn Taymiyyah ne. Wa gairuhu, da waninsa.
Wannan yana cikin al'uqudud durriya fi manaqib Ibn Taymiyyah ni Ibn Abdul Hadi tilmizuhu. Yana cikin littafinsa Uqudud Durriya, Ibn Abdul Hadi almajirin dan Taymiyyah, shafin 399. To da ƙarshe sai ni nan nake cewa to aina jama'atul biɗa, ina jama'a, ina yan biɗa, ku zo ga babanku, ku zo ga baban yan biɗa. To yanzu su wayannan almajiransa su Zahabi, su Ibn Abdulhadi da makamantansu, me matsayinsu? Shamsuddin Zahabi da sauransu, manyan almajiran nan, menene matsayinsu a shari'a? Tun da gashi suna yin abin da ake ma Imamu Husaini, sun yi ma Ibn Taymiyyah, to me matsayin wannan shi kuma? Ina adalai su yi mana hukunci? Ina adalai? Adalai su shigo ciki su yi adalci. Abinda ake ma Imamu Husaini gashi an ma dan Taymiyyah. Ina adalan malamai? Ku faɗa mana wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. Tambayar da muke kenan ko? To shine wa kibarul auliya, kuma haka ake manyan waliyai, wal ulama da malamai al'amil masu aiki da ilimi kamar yadda muka gabatar. Aftuna ma'ajuri na mashkurin, ku ba mu fatawa ya ku adalan malamai, muna godiya gare ku in kun ba mu matsaya. Menene bambancin wannan da abin da ake ma Imamu Husaini alaihi salam? Ta yiwa wani ya ce to ai ku misali abin da kuke yi, kuna ba yar takardar ne ko ta yar takarda ne ya kamata a ce na ganta. Ce to mu dai duk abin da muke ba ma kwanmu sai da zakara. Eh, muna da hujjanmu da dalilanmu wanda muka dogara da shi, wanda yake ko mun je gaban Allah ta'ala shine uzurinmu. Eh, shine uzurinmu. To shikenan, wannan dai ban gan shi ba ne. Yana magana ne ya kace to ta yiwa ku ce to me yasa kuke sa baƙaƙen kaya ko? Eh yawwa, me yasa kuke sa baƙaƙen kaya? Ce to mu ma muna da hujja. Imam Hassan alayhi salam lokacin da Imam Ali shahada ya fito yayi huɗu ba yayi jawabi sanye da baƙaƙen kayansa. Imam Hassan kuma kuduwa ne, abun koyi ne, manzo Allah ya ce mu kwaikwaye su. Da rigarsa da alkyabbarsa da rawaninsa duka baƙaƙe. Haka Imam Hassan ya fito yana jawabi ga mutane. Ban dai ga takardar nan ba da an samu ƙarin haske da bayani. Dan na ɗan yi jotin ɗin abin nan ɗin. Amma dai wannan ma ya wadatar insha Allah. Don mun samu abun koyi. Imam Ali yana sa baƙaƙen kaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wasu lokuta yana sa baƙaƙen kaya. An lura ai. Shikenan ban dai ganta ba. Saboda haka wannan ya wadatar insha Allah. Kuma wannan shine ƙarshen jalsan mu ta wannan shekara. Bi iznillahi ta'ala, fatan mu Allah ya karɓa. Kuma Allah ya ba mu albarkacin wanda muka yi saboda su. Kuma Allah ya ƙara karama da ɗaukaka gare su. Kuma Allah ta'ala ya samu a cikin cetonsu kuma ya arzuta mu ziyararsu. Allah ta'ala ya yafe kurakuranmu da laifukanmu da muka tafka muke mata tattafkawa ko da wani lokaci. Allah ya samu cikin tsaronsa da kariyarsa. Muna fata Allah ya kai wannan lada ga ruhi na iyaye na Maulana Sayyid Zakzaky Hafizahullah da malamanmu da malaman malamanmu ilmin Qur'ana. Ƙara kariyarsa ga malam da iyalansa, ya sa malam mafita. Allah ta'ala maimaita mana na shekaru masu zuwa a cikin ƙoshin lafiya da yaulan arziki. Kasance tare da mu halin da ake ciki na tsaro da matsalolin tsaron nan, Allah kawo mana ƙarshen su. Kai mana maganin 'yan ta'adda da masu ɗaure musu gindi da wanda suka sa su. Sawa'un a gwamnati suke ko a wajen gwamnati, Allah ka ɓaro su, Allah ka halaka su. Allah ta'ala ka tsintsince matsalolin ƙasar nan, kai maganin ta. Matsalolin ƙasar nan wanda su ne matsalar ƙasar nan, Allah ka san su, Allah ka tsince su ɗaya bayan ɗaya. Allah kai maganin su kamar da kai maganin lokacin su Abacha suka yi karatun Qur'ani, matsala ta bayyana aka kawar da ita, mutane suka sarara. Yanzu ma muna fata Allah kai mana irin wannan gata ɗin. Allah ka taimake mu, ka tsare mana jinananmu da mutuncinmu da addininmu, tsare mana garuruwanmu, ka tsare mana ƙauyukanmu da rugagenmu da tsangayunmu da makarantunmu da masallatanmu da titunanmu da kasuwanninmu. Ka tsare mana mutuncinmu da na iyalinmu.
Albarkaci 'ya'yanmu, ka albarkaci kasuwancinmu, ka albarkaci damananmu, ka zaunar da mu lafiya, ka kasance tare da mu, ka sauka mana da alkhairai. Allah ta'ala kasance tare da mu insha Allah. To, ya za a ce ba da yan uwa da gaga ko je an yi magana, wanda suke son su ba da ba su da shi, masu shi din kuma ina jin sun gaji ko sun fara gajiya, saboda haka dole a saurara musu sai sun dan farfado kuma.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To, masu neman addu'o'i, Allah ya biya bukatunmu da nasu baki ɗaya. Ɗan uwanmu da suke hannun azzaluman nan an kakkama su, Allah ka fanso mana su. Allah ka ba su. Malam Abubakar, wakilin harkar Rafin Daɗi, Abubakar Mani, zai cika shekara guda gobe kenan. To Allah ƙara jaddada rahama. Allah jaddada rahama. Alhaji Danjuma, Allah ya bashi mafita. Da duk wanda suke riƙe a hannun azzaluman nan, Allah ya ba su mafita. Allah ka dawo da su cikin iyalansu cikin mutunci. Allah ta'ala ka taimake mu taimakon ka tsare mu da tsarewarka. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب وأعظم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندعو بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.